Yanzu wace nahiya ce a duniya zaka je a ce an huta, can ana zaman lafiya ba yaƙi? Babu ko ɗaya. Dama nahiyar da tafi ko ina tinƙahon zaman lafiya da ba yaƙi wace ce? Ita ce Europe. Amma yaƙin ta kaɗai ya shafi ko ina a duniya, ya taɓa tattalin arzikin duniya. Yaƙin Ukraine da Rasha. Tsoro kenan. Idan kana jin labarin yaƙi a nesa, yanzu gashi ya zo kusa. Banda wanda ake cewa an yi, yanzu kullum ana jiran cewa za a yi ne ma, ko yau ko gobe. Ana ƙoƙarin wanda yake can a warware, waɗansu kuma suna ƙoƙarin a fara wani sabo. Wannan ba shine jarabawa daga Allah ba? Ka rasa ina ne kidahumancin da zai sa wasu su kasa gane fitinar yaƙi da yadda tsananinta yake, amma suna ci gaba da tsokanwa, suna ce sai an yi. Ka kasa gane ta ina ne. Idan Allah ya jarrabe ku, ba inda kuka iya. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Wannan duk shay'un ne kaɗan ne tukun. Wal ju' da kuma yunwa. Mafi girman abin da ke dagargaza rayuwar ɗan adam shine al-ju' wal khawf. Kuma mafi girman tsumagiyar da Allah zai yi wa mutane shine ya saukar musu da yunwa wanda take haɗe da talauci, kuma ya saukar musu da tsoro, rashin kwanciyar hankali. In ka fita waje bala'i, in ka dawo ciki yunwa. In kana zaune a gida yunwa ta kashe ka, in ka fita kuma yaƙi ya kashe ka da bala'i. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Allah ya ce mafi girman abin da ya yi tsumagiya da ita wa alƙaryar da ta kafirce masa shine ya sanya mata alju'u wal khawf. Shi yasa Allah ya ce wa Qurayshawa, in dai har Allah ya raba ku da wannan, to Allah ya cancanci ku bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa. Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. In dai ba ju' ba khawf, to mafi girman abin da Allah zai maka kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya wayi gari da safe aminan fi sirbihi, ana zaman lafiya a garinku, a kwanarku, a gidanka, ka tashi cikin aminci, ba wanda ya tada ka a bacci, ba wanda ya tsaye da kai akan titi, ka tashi kwanciyar hankali, mu'afan fi jasadihi, a jikinka kuma kana da lafiya, iyalanka suna da lafiya, ba kowa a asibiti, lahu qutu yawmi, kana da abincin yau. Yace to kamar an buɗe maka duniya ne gaba ɗayanta da abin da ke cikinta. Amma godiyarmu ga Allah ta yi karanci. Ya ce duk wanda yake da abincin yau yana da arziki. Da in ana karanta wannan ayar ko wani hadisin, ba dole ne mutum ya gane abincin yau arziki ba ne, amma a wannan hali da yanzu ake ciki kowa ya gane abincin yau arziki ne wallahi. To wannan duk abin da ake nan bishai'in da saura, Allah ka ɗauke mana sauran, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah kar a ƙara gaba. Wa naqsin minal amwali, da kuma tawaya daga dukiya da arziki, ya zama ba albarka a cikin arziki, ko kuma tattalin arziki ya ruguje. Wallahi babban abin tsoro shine projection ɗin United Nations da UNICEF da duk wata cibiya ta duniya da take da alaka da harkar damuwa da waye, wallahi shine halin da yanzu ake ciki. Ana cikin global economic crisis ne wanda zai iya jawo ci gaba da yunwa, saboda wannan damuna tana cikin damunan da ake gani an daɗe ba a yi marar albarka irin ta ba. Sun ce wannan damunan, kar ka ga ɗan ruwan da muke samu, mun gode wa Allah in an yi roƙon ruwa ana samu. Wallahi akwai wurare da yawa da ba za su iya samun ruwan da zai ciyar da rabin ƙasar ba, don haka dole namu za a ɗauka a fita da shi, kuma ba kai saka hana fitarwa ba, saboda can ya fi kuɗi. A yanzu kuma nawa kake saye? Akwai waɗanda tun yanzu sun fara ɗaukan hatsi. Hatsi yana daidai da kamar a ce an baka zinari. Hatsi kawai da za a dafa a gida a ci, ko ba a haɗa da komi ba, ka ɗauki mutum kwanon hatsi ka bashi, yana gani kamar ka bashi zinari ne. To ana gani duk da wannan, Daɗe baka ga a watan August a ce ba a yi ruwa ba har ana roƙon ruwa, amma waɗansu wurare har roƙon ruwa aka yi. Na dawo Bauchi shekaran jiya, na ji tsananin zafi, ana tsakiyar August ne fa, 16 ga watan August, amma ana tsananin zafi, an kwana kaza ba a yi ruwa ba. Baka saba jin irin wannan ba. Da sai dai ka ji an ce ruwa ya yi yawa, mutane suna ta kuka da yake ba su gane cewa ni'ima ba ce. To yanzu kan lalle kowa ya gane ruwa ya yi gyara. Allah ka kawo mana mai albarka. To ana jin tsoron cewa za a ci gaba da yunwa har zuwa ƙarshen 2024, kuma ana jin tsoron abinci zai ci gaba da tashi ne farashinsa. Don haka duk wanda ya yi noma, don Allah ya tsaya ya yi wa kansa ƙiyamun laili. Ka tabbatar da cewa abin da ka noma, kar ka yi garajen sayarwa sai ka samu security wanda za ka ci tukun. Don in ma sayarwan kake so ka yi, to ka jira can gaba, ta yiwu a kai lokacin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ya kiyaye. Amma bisa ga alƙaluma na 'yan boko suna nuna cewa a ta ko ta ina ne damunan ba za ta yi albarka ba. India, wadda ita ce largest exporter na shinkafa, ta rufe bodanta, ta hana fitar da shi, kuma tana da shinkafan da ko ba a yi noma ba zuwa shekara 3 ba su da bukatan su saya, nasu ya ishe su, amma su kuma ba za su fitar da nasu ba. Mu kuma Najeriya ɗin abin da muke buƙata a cikin gida 50% na shinkafa da masara sai an hada daga waje an shigo da ita. To ka tabbatar lalle muna da aiki. A gida ba mu noma abin da zai ishe mu ba, waɗansu kuma da muke shigo da nasu, su kuma sun kulle nasu. Baka tsoro ake ji cewa in ka ga yanzu ana tsada, an ce yanzu tatsuniya ake, tsada tana zuwa daga baya. Amma duk wannan in Allah ya so zai iya kawowa da sauƙi. Allah ka sauwaƙa mana, Allah ka sauwaƙa mana. Allah ya ce wa bashirin sabirin, kai albishir ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda idan musiba ta same su sai su koma ga Allah su ce inna lillahi, mu mallakar Allah ne, kuma Allah zai yadda ya ga dama da mu, wa inna ilaihi raji'un, kuma in ma mun mutu ai wurinsa za mu koma, sannan kuma in damuwa ta yawa mu wurinsa za mu koma, ba wurin kowa ba. Allah ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, waɗannan masu yin haƙuri kuma su mai da al'amarin su ga Allah su ne waɗanda suke da salatoci daga wurin ubangijinsu, su ne suke da yabo daga wurin ubangijinsu, wa rahma, kuma suna da rahama tana jiran su a wurin ubangijinsu, ta yadda ko da musibar ta kashe su akwai rahama a wurin Allah. In ko za a je wurin rahama, to dama duniya duk abin da yake cikinta na wahala kaɗan ne. Sannan kuma suna da yabo a wurin ubangijinsu, yabonsu a matsayin haƙurinsu, yabonsu a matsayin komawansu ga Allah. Sun koma ga Allah wa bashiri, sun yi haƙuri wa bashiri sabirin, kuma sun koma ga Allah sun ce qalu inna lillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a hadisi cewa duk mutumin da ya haƙuri akan musiba kowace iri ce, kuma ya koma ga Allah ya faɗi abin da ke cikin wannan aya, Allah zai masa ɗayan uku. Shine ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya canza masa musibar sai ya ka masa alheri. Allah ya yi irin haka da yawa, kamar yadda Nana Ummu Salama ta ce mijinta ya mutu, sai ta faɗi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haƙuri ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, sai Allah ya canza maka da abin da ya fi alheri. Ta ce mijinta ya mutu tana juyayi, sai Allah ya bata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an mata hadda ciko hadda gyara. Ya ce ko kuma Allah ba zai canza maka ba, haka zaka mutu a cikin damuwar, sai zama lada ne Allah zai baka sai ka je can. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aiko mala'ika ya ce je ka ɗauko ran ɗan wani wanda yake son nan, sai je ɗauko. Sai Allah ya san abin da ya faru, amma sai ya ce wa mala'ikan wai da ka ɗauki ran ɗansa me ya ce? Sai ya ce a abin mamaki cewa yayi alhamdulillah. Ya ce ka ɗauki ran ɗan nasa kuma ya ce ya gode. Ya ce ai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillah. Sai ce to ubnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd. Tunda bawa na na jarrabe shi, amma har yanzu bai manta ya ce ni ne dai, har yanzu yana yi na bai daina ba, kuma har ma yana gode mun. Sai ce to ku gina wa bawa na wani gida a aljanna, ku sa wa gidan suna gidan godiya, gidan yabo. In ya zo zai ga wannan gidan. Kaga a nan duniya ba a canza masa dan ba ai, kuma dan ba zai dawo ba, amma ladan yana can. Hanya ta uku shine Allah ya maka duka biyu.
Sai ya zama an canza maka, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ajiye maka lada. Wannan shine abin da muke fata a wurin Allah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Allah ka shirye da mu kuma ka tabbatar da mu akan shirya.